Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro kashi na 49. Ine ta kankance ido tana mishi kallon sannu mai hankali. Kafin ta ce, "Rufe min baki. Kai me ya kai ka ɗakin?" Ya ɗan shafa kai yana ‘yan kame kame. "To zo ka wuce, Allah ya ba mu alkhairi. Gobe idan Allah kai mu za a kai maka ita." Tana gama faɗin hakan ta janyo shi ta tura shi waje, ta ja ƙofar ta rufe. A ɓangaren Ajida ko suna zuwa ɗakin Mama Hindu ta sa ta a gaba da faɗa. "Ke wai ba za ki nutsu ba? Sai kin ja ma kanki wahala ko? Kin masa na farko ya ɗauke kai bai miki komai ba, baki daddara ba. Shi ne yanzu kika ƙara tara mai jama'a ko?" Ajida ta girgiza kai. "Wallahi Mama Hindu, Allah shi ne shaidata, ban san shi ba ne a tsaye a wajen. Kuma ai ko ke ce kika ga mutum haka dole ne ki razana." Da ya maganar kamar za ta yi kuka. Mama Hindu ta ce, "Allah dai ya yaye miki wannan shiriri ta taki a Jidde. Mijinki na da jan aiki. Maza nemi waje ki kwanta a nan." Ta nuna mata wajen kwanciya. Jiki a sanye a Jidde ta kwanta tana tunanin gamuwarsu da Ma'azam. Dan ta san wannan karin irin kallon da ta ga yana mata, Allah ne kaɗai zai cece ta. Washe gari tun da safe ta fito za ta je gida ɗauko magani. Tana tafi tana san ɗa kamar wata ɓarauniya, sai waige-waige take. Kamar daga sama ta ji an ce, "Ke!" Ta yi saurin jiyowa a razane tana duban inda ta jiyo murya. Zuciyarta ta yi wani irin yankewa sakamakon hango shi da ta yi tsaye a bayanta. Yana sanye da tracksuit, alamun daga motsa jiki yake. Jikinta ya ɗauki rawa, ganin yadda ya haɗe rai sosai ya sha mur. "Ni sa'anki ne?" Ya tambaya yana dubanta. Ta yi saurin girgiza kai alamar a'a. Sai kwantar da kai take tsabar tsoro. Ya yi mata ƙuri yana kallonta. Ya fara tana farkon zuwansa da ita ya soma haɗuwa har ta so ta yi masa sata. Sai yanzu kamanninta na waccan ranar ya bayyana masa. Wato ta jima tana shiga huruminsa tun ranar farko. Ya zama dole ne ya taka mata birki, ta yadda nan gaba ko hanyar da ya bi ba za ta yarda ta bi ba. "Ɗago kanki ki faɗa min ni da ke waye ɓarawo." Ta yi saurin ɗagowa a zabura jin abin da ya ce, sai kuma ta girgiza kai da alamun a'a. Mu'azzam ya ce, "Kin san sarai me nake nufi, ɓarauniya." Ta kuma ɗagowa a ɗan tsorace tana kuma farfito da idanu. "Daina kallo na da wa'annan idanun naki." Ya daka mata tsawa, lokaci guda ya mata nuni da bishiyar mangwaron da ta so ta buɗe masa jaka a ƙarƙashinta. "Kin tuna ko in tuna miki?" Ya tambaye ta yana zaro ‘yar ƙaramar piston daga rigarsa. Wani irin zabura a jida ta za ta saka ƙara. Ya ɗora yatsansa a kan leɓensa ya ce, "Idan kika ce fit sai na fasa miki kanki da bindigan nan." Ta riƙe leɓenta da duka biyu hannayenta da ƙarfin gaske, tana jin kuka gadan-gadan na zuwa mata. Lokaci guda take girgiza kai alamun ta tuba. "Dama tun ganin da na miki na fahimci kina da siffan masu laifi. Yau kwananki ya ƙare a gidan nan. Shige mu je." Ya nuna mata wata hanya. Hawa yana zuba ta fara tafiya, hannayenta duka biyu riƙe da leɓenta saboda tsananin tsoro. Shi ko Ma'azam na biye da ita riƙe da bindiga. Ɗakin da ake aje manyan shanayen gidan gonar suka shiga. Kana ganin a Jidda zaka fahimci ta tsunduma cikin tsananin tsoro wanda bata taɓa shiga irinsa ba. Shi kuma ya sha mur sosai riƙe da bindiga. Jikinta sai rawa yake, ta kama leɓenta tana zubar da hawaye. Babban duro da ake zuba wa shanu ruwa ya nuna mata, ya ce, "Oya, je ki danna kanki a cikin ruwan nan." A Jidda ta zaro idanu waje ta shiga girgiza kai. Sai lokacin ta iya buɗe baki da muryarta da ke tsananin rawa. "Dan Allah na tuba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, dan Allah ka min rai." Bindigar ya ɗana a ƙeyata yana faɗin, "Idan biki saka kanki a cikin ruwan nan ba sai na fasa miki kai da bindigar nan." Cikin tsananin rawar jiki haɗi da rantsa idanu a Jidda ta tura kanta a cikin ruwan. Ga Ma'azam tsaye a kanta da bindiga, ba abin ta ɗago ba. Sai da ya ga ta fara fiki-fiki kamar an jefa kaza a cikin ruwa, alamun galabaita, sannan ya ɗauke bindiga ya ce, "Ɗago kanki." A Jidda ta ɗago kanta tana shakar numfashin azaba, tana fitar da iska daga bakinta. Alamun ta jigata, tana buɗe idanunta da suka jiƙe da ruwa da kyar. Ya kuma danna mata bindiga a ƙe ya ce, "Maida!" Ta sake masa kuka tana roƙonsa don Allah ya haƙuri ya ƙyale ta. "Ke, ina wasa da ke ne? Idan biki mai da kanki ba sai na ɗana miki harsashin nan." Ya yi magana da kakkausan murya yana furfuto da idanu. Ba shiri a Jidda ta kuma mai da kanta cikin ruwan a jigace. Haka ya dinga mata, sai da ya tabbatar ta jigata sosai, sannan ya nuna mata gefe ce, "Tsuguna." Ba musu ta tsuguna jiki na rawa, tana kuma matsar hawaye, ga kanta da fuskar ta sharkaf a jiki. Ya gyara tsayuwarsa yana mai da bindigarsa cikin aljihu. "Kin san sunan wannan horon?" Ta girgiza masa kai tana hawaye. "Wannan horon shi ake ma barayi irin ki a police station. Tashi mu je yanzu nan ki faɗa musu ke wace ce, kafin daga nan in dangana ki da ofishin 'yan sanda su kulle ki." Ajida ta miƙe tana kuka, faɗi take, "Wallahi ni ba ɓarauniya ba ce, dan Allah ka yi haƙuri, na rantse da Allah ni ba ɓarauniya ba ce." "Shut up!" Ya daka mata tsawa wanda ya sa ta haɗiye kukan nata.
Ya nuna mata ƙofa ce, shige mu je kafin na fasa idanuwan nan naki. Cikin sauri tana rawar ɗari ta fice, sabon kuka na zuwa mata. Ta windo Shema'u ta hango a Jidda biye da Ma'azam sun nufi sashen Inne, ba shiri ta miƙe ta nufo bayan su. Tun daga hanya Inne ta hango a Jidda da Ma'azam biye da ita. Daga yanayin da ta hango su ta fahimci ba lafiya ba. Aiko suna shigowa falon Inne ta miƙe tsaye tana tambayar su lafiya? Mu'azzam ya nuna mata ƙasa ya ce tsuguna a nan. Ba musu a Jidda ta duka tana kuka. Inne ta tsare shi da idanu tana jiran ba'asi. Mu'azzam ya dubi Inne ce da alama ba ku san wa kuka kawo gidan nan ba Inne. Wannan yarinyar barauniya ce ba mai magani ba. Dama tun farko ni ban yarda da ita ba. Ya dubi a Jidda da ke duke wajen tana kuka, ya daka mata tsawa da faɗin ke. Buɗe bakin ki ke faɗi cewar ke barauniya ce. Inne ta dakatar da shi da faɗin haba Modibo. Wannan wani irin abu ne zaka sa 'yar talikan a gaba kana tuhumarta da sata? O, dan ta maka ihun ɓarawo jiya, shine yau kai ma bari ka kira ta da ɓarauniya? Ko dan kaga tufafin matarka a jikinta? Ma'azam da ke faman aika a Jidda mugun kallo ce Inne, yarinyar nan ɓarauniya ce. Ita ce yarinyar da ta so ta min sata kwanakin baya da na zo gidan nan. Ya juyo yana daka mata tsawa. Ki faɗa mata cewar ke ɓarauniya ce. Kafin a Jidda ta kai gaba shi amsa Musaddiq da ya doso wajen ya ce ita ba ɓarauniya ba ce. Gaba ɗaya suka juyo suka kalli Musaddiq, ya wani dake ran shi a ɓace. Ma'azam ya ce baka san komai ba Musaddiq, ba ruwanka. Na faɗa muku ba ɓarauniya ba ce, in ji Musaddiq ɗin yana huci. Yanda yake magana da zafin rai ya sa Mu'azzam ya tsare shi da idanu yana dubansa. Ya ɗan girgiza kai ya ce are you alright? Garau nake, na faɗa maka ita ba ɓarauniya ba ce. Ko ta taɓa maka sata ne? Ya yi magana yana duban cikin idanun Mu'azzam. Mu'azzam ya girgiza kai ya ce ba ta yi ba, amma ta yi niyya. Saboda haka za ta bar gidan nan, dan ba mu san me za ta iya yi ba. Ba ma buƙatar ganinta. Babu inda za ta je, saboda mutuniyar kirki ce, kuma Anti Nuratu tana buƙatar maganinta. Anti Shema'u ta zaro idanu tana dafe ƙirji. Me Musaddiq yake nufi da cewar Nuratu tana buƙatar maganin yarinyar? Ko dai ya san shirin su ne ita da mahaifiyarsa? Muryar Mu'azzam ne ya katse mata tunaninta. Ganin yadda yake amsa masa magana ya sa ya kuma karkatowa yana duban Musaddiq ɗin. Ka bugu ne? Ya tambaya yana ƙarewa Musaddiq kallo. Tambaya ta tunzura shi. Lokaci guda ya soma faɗin kana tunanin kai kaɗai ne mutumin kirki a nan? To bari in tuna maka. Kai ba ma'asumi ba ne Mu'azzam Gamji. Kuma yana da kyau ka daina ƙoƙarin juya mutanen da ke kewayenka. Sannan ko kana so ko baka so, babu inda Ajidda za ta je, tana gidan nan. Wannan karan cikin tsananin mamaki Mu'azzam ya girgiza kai kaɗan yana duban Musaddiq ɗin. Baka da hankali ne? Ya magana a hankali yana kallon Musaddiq. In ne ta saurin janyo Musaddiq tana ƙoƙarin janyo shi baya, yayin da Mama Hindu ta janye Ajidda suka fice daga wajen. Shema'u kuwa gyara tsayuwarta tai tana kallon show ɗin da ke wakana. In ne na janye Musaddiq tana faɗin ya isa haka, abu komai a sannu. Musaddiq ya ɗaga murya ce no in ne, shi waye da yake tunanin dole kowa sai ya bi abin da yake so? Ajidda ba za ta bar gidan nan ba. Kuma za ma ta dawo zaman gidan nan ne har abada. Ya ci gaba da sakin wuce yana nufo Mu'azzam ɗin, sai da ya tsaya kamar za su bugi ƙirji shi da Mu'azzam. Kafin ya ci gaba da faɗin kuma ka san ko saboda mai Mu'azzam Gamji? Saboda ina son ta. Eh, ina son ta, kuma zan aure ta. Don haka kai baka isa ka kore ta ba Mu'azzam Gamji. Ƙiris ya rage Shema'u bata kifa ƙasa ba. Daga inne har Mu'azzam suka tsaya cak suna kallon Musaddiq da ke ci gaba da sakin huci kamar zai kai wa Mu'azzam ɗin duka. Mu'azzam ya yi ƙoƙarin saita kansa, don ya lura kamar Musaddiq ɗin a sama yake, ƙila ya sha wani kayan mayansa ne. Inne za ta yi magana Mu'azzam ya dakatar da ita yana faɗin karki damu Inne, zan daidaita lamarin. Lokaci guda ya miƙa hannunsa yana ƙoƙarin kamo Musaddiq. Broda ka nutsu. Fizgewa Musaddiq ɗin ya yana huci. Ya nuna Mu'azzam da ya tsaya yana faɗin kar ka soma, kar ka soma kusanta ta. Yana faɗin haka ya sa kai zai shige yana huci. Inne ta yi saurin tare shi cikin tsananin ɓacin rai. Baka da hankali ne kake ɗaga ɗan uwanka murya? Ko dai ka koma shan kayan mayan naka ne? Bai daina huci ba yake kallon Inne. Ki goyi da bayan shi, dama abin da kuka iya kenan. Baya laifi a idon ku. Ba ni ya kamata ki tambaya ko na koma shan kayan maye ba. Shi ya kamata ki tambaya. Tunda har zai iya tsare karamar yarinya ce ta masa sata bayan bata satan masa komai ba. Idan bai gode wa ɗawainiyar da take da mahaifiyarsa ba, wanda shi ba zai iya biyan ta kwatankwacin abin da take ba, ba zai kala mata sharrin sata ba, har ma ya ce zai kore ta a gidan nan. Kuma kun ji abin da na faɗa, ina son ta, ina son ta, ina son ta sosai kuma zan aure ta. Idan za ku kore ta a gidan nan saboda Shalele Mu'azzam ya ce a kore ta, to ku tabbatar za ku haɗa da ni. Dan ni ma zan tafi, kuma ba za ku sake gani na ba. Daga haka ya fice fu yana sakin huci. In ne ta mutuwar tsaye tana bin shi da kallo har ya fice.
Anti Shema'u da ke laɓa a bayan falon ita ma ta bi Musaddiq da kallo tana jinjina lamarin a cikin zuciyarta. Mu'azzam ya ƙaraso ya riƙe Inne ya zauna da ita akan kujera a hankali. Mu'azzam, ka ga yadda yake ɗaga murya? Anya yana cikin hankalinsa? Mu'azzam ya furzar da huci kaɗan ya ce, zan same shi Inne. Zan mishi magana. Zan ji me ke damunsa. Tabbas akwai abin da ke damun ɗan uwana. Ko da ya sha abubuwansa ba haka yake ba. Akwai dai abin da ke damunsa. Inne dai ta kasa cewa komai, sai jinjina abubuwan da ke faruwa da ahalinsu take. Safina ta yi harbi da bindiga. Auren Mu'azzam da Safina ya ƙare. Yanzu ga Musaddiq ya bijiro da wani hali da basu taɓa ganinsa da shi ba, duk da kasancewarsa mai gagara. A hankali ta mai da kanta cikin kujera tana ambatan Allah tare da roƙonsa ya tsare mata ahalinta. Ba su ƙara ganin Musaddiq a gidan ba har dare. Kuma a daren Inne da tsirarin dangi suka yi Masadiya rakiya zuwa ɓangarenta, da tun kwanakin baya Inne ta sa aka gyara Mu'azzam da Safina. Bugu bi Momi ta ɗaga wayar Shema'u. Ko gaisa ba ba ta ce, ina sauraron ki Shema'u. Faɗa min me ke faruwa? Ko raka karuwar Mu'azzam ɗakin ta ko ƙaƙa? Anti Shema'u ta nisa ta ce, idan da ni ce ki an ta jaraba abin da zan tambaya kenan ba. Shaye da mamaki Momi ta ce, me zan tambaya? Ko Nuratu ce ta mutu kike shirin bani albishir? Anti Shema'u ta ce, wannan ba albishir bane, abin tashin hankali zan sanar da ke. Wannan karan Momi miƙewa ta yi. Tana girgiza kai take faɗin, a'a Shema'u, na gaji da jin labari marasa daɗi. Kada yake ce min nakashasshiyar matan Marwan ce ta warke. Shema'u ta ce, duk ba wannan bane. Cike da ƙosa Momi ta ce, Shema'u ki daina tsinkar min daga ba mana. Ki sanar da ni me ke faruwa. Marwan ne ya sake yi min kishiya ko kuwa? Shema'u ta ce, duk ba a kansu bane. Akan ɗanki ne Musaddiq. Momi ta dafe ƙirji ta ce, na shiga uku ne Hajara. Me ya samu Musaddiq? Anti Shema'u ta murmusa ta ce, babu abin da ya samu Musaddiq. Amma ki yi shirin biki dan Musaddiq ya samu mata a nan. Momi ta ce, ban fahimce ki ba Shema'u. Shema'u ta ce, fullanci kike so na miki sai ki fi fahimta ta da kyau? To ɗanki Musaddiq ya faɗa soyayya da mahaukaciyar yarinyar nan da ke kawo Nuratu magani. Momi ta dafe ƙirji ta ƙara faɗin, na shiga uku ni Hajara. Ki yi istighfari Shema'u. Domin kuwa ina raye Musaddiq ba zai aure daga dangin bokaye da 'yan bori ba. To banda bakin jaraba ma me ya gani a tattare da ita? Ya tsallake duk 'yan matan da ke son sa a nan Abuja. Shema'u ta taɓe baki ta ce, yo ina zan sani. Shawarar da zan baki an tajara ita ce, tun wuri ki ɗauke Musaddiq daga garin nan, ya daina ganin yarinyar nan, ta haka ne kawai za a iya raba su. Momi na safa da Marwa a cikin ɗakin da take faɗin, ta yaya zan haka Shema'u, bayan kin san halin wannan jarababbiyar tsohuwa. Anti Shema'u ta ce, to tun wuri ki nemo wa kanki mafita, ki yi duk yadda zaki ki tabbatar kin raba su. Duk ba wannan ba, muddin Musaddiq zai yi soyayya da yarinyar na asirin mu tonuwa zai yi. Ni babban tashin hankali na kenan. Momi ta ce, yau da na haɗa zuri'a da bokaye ai gara asirin mu ya tonu. Shema'u ta ce, lallai biki san me kike cewa ba Hajara. To wallahi tallahi ni ba zan bari asiri na ya tonu ba, Mu'azzam ya jefa ni a kurkuku a banza. Ko da wasa kada ɗanki ya min sanadi, dan ni ba damuwa ta bace ko jikanya ifritai zai aura. Ni damuwa ta shine kar asiri na ya tonu. Ehe. Tun wuri ki san yadda zaki ki ɗauke ɗanki daga garin nan. Ni zan ji da yarinyar. Da haka Shema'u ta katse wayar a fusace. Momi na kiranta ko ta saurare ta ta datse kiran. Hannu biyu Momi ta ɗora akai tana faɗin, na shiga uku ni Hajara. Musaddiq zai kashe ni a tsaye. Da sauri ta shiga neman layinsa sai dai ba ta shiga. A ɓangaren Sadiya kuwa tunda aka yi mata rakiya zuwa ɓangaren ta, bata sa angonta a idanu ba, har sai da dare ya soma ja. Ta miƙe ta gabatar da sallar isha da bata yi ba. Tana nan zaune kan da duma ta ji alamun shigowarsa, don ta ji kamar taɓa ƙofar falon. Gabanta ya faɗi, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Bata tashi daga dadumar ba sai ma samun kanta ta da kuma gyara zaman tahiyarta, kamar dai bata sallame sallar ba. Tana ji ya buɗe ɗaya ƙofar ɗakin ya shiga, dan ɗakuna biyu ne sai falo da kicin a section ɗin. Ya ɓata lokaci a ɗaya ɗakin, yayin da take nan zaune kamar wacce aka dasa ta. Jim kaɗan ta ji ana taɓa hannun ƙofar ɗakin da take, bugun zuciyarta ya ƙaru. Sai ƙirga yatsun hannunta take yi kai ka ce tasbihi take a zahiri. Alhalin ita kanta ba za ta ce ga takamaiman abin da take ba. Ƙamshinsa ne ya riga muryarsa yi mata sallama. Ta limshe idanunta a hankali tana mai amsa sallamar can ƙasan maƙoshi, dan ba lalle bane ma idan ya ji ta. Ƙarasuwa ya zauna a bayanta yana jira ta sallame. Ita ko tun da ta ji alamun ya zauna, ta kasa kataɓus sai motsa yatsunta take. Sosai suka ɗauki lokaci a haka. Ƙarshe ya gyaran murya kaɗan ya ce, madan, a rage sauran addu'an nan mana mu ma mu samu. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana murmusawa. Shi ma ɗin murmushin yayi. Ya miƙe ya ƙaraso gabanta. Ya zauna ya naɗe ƙafafunsa irin zaman cin abinci. Sannan ya miƙa hannayensa ya janyo nata hannayen da ta rufe fuskarta da su.
Da kyar ta iya ɗago ƙwayar idanunta ta kalle shi. Yana sanye cikin jalabiya fara ƙal irin ta Larabawa. Shi ɗin ma ita yake kallo da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. Sai kuma ta daɗa murmusa tana maimai da idanunta ƙasa. Matar Mu'azzam Gamji, ya faɗa yana dubanta har lokacin bai daina murmushi ba. Bata amsa ba, haka kuma bata ɗago ta dube shi ba, sai sakin kyakkyawan murmushi da take. Ɗago kai ki kalle ni, ba wani ba ne, ni ne nan inspector, kuma za mu ɗora da aikinmu ne yanzun nan. Ya ɗan ƙara shi a dake. Ayi bata san sanda ta ɗago tana kallon shi a ɗan tsorace ba, jin yanda ya maganar. Daga ya tsime yana dubanta, ya koma mata inspector da ta so sani. Take tsoro ya wanzu akan fuskarta. Gana haka ya sa shi sakin murmushi kaɗan, dan dama yanayinta yake son gani. Kar ki damu, na miki alƙawari, wannan aikin zai fi kowanne kyau. Ya yi magana yana riƙo hannayenta cikin nasa. Tashi mu sallah, ya faɗi bayan ya miƙe yana ƙoƙarin miƙar da ita. Ta ɗan ɗago ta dube shi kaɗan, a ɗan shagwaɓe ce, ni fa na yi sallah. Ya jinjina kai, na sani, za mu sake wata ne. Ta sadda kanta ƙasa ganin ya shige gaba don yi musu limanci. A nutse ya daidaita tsayuwarsa ya tada kabbara harama. Dan sallar nafila ba a mata iƙama kamar sallar farilla. Cikin nutsuwa ya ja su sallar suka sallaci raka'a biyu kamar da yadda ya zo a sunna. Bayan sun idar ya dafa hannunsa na dama akan goshinta ya karanto addu'an neman alkhairi da tsari daga sharri. Ya ɗan gyaran murya kafin ya ambato sunanta cikin wata irin siga da ta kashe mata jiki ta haifar mata da rauni. Ya ci gaba da faɗin, ina da abin faɗa miki da yawa, wanda ba lalle ne daren nan ishe mu ba. Amma kafin nan, ina so ki je wancan ɗakin mai kallon nan, akwai abin da za ki ɗauko min a ciki. Ta ɗan dube shi kamar tana son tambayarsa me za ta ɗauko masa, sai kuma ta tuna da jawabin Antilare, cewa kar ta taɓa masa gaddama akan abin da bai saɓa shari'a ba. Ta yiwu wannan aiki ne bata ba tare da ya fayyace mata abin da za ta ɗauko masa ba. Idan tana son cin jarabawarsa kuwa, to ta yi abin da ya ce ba tare da ta yi tambaya ba. Kai tsaye ta jinjina masa kai, sannan ta nufi ƙofar kanta a ƙasa. Zuciyarta sai tsinkewa take tana tunanin me za ta je ɗaukowa, ba tare da an ce mata ga abin da za ta ɗauko ba. Wani wani irin aiki ne? Sai da ta iso ƙofar ɗakin ta yi ƙoƙarin saita kanta, ta kama hannun ƙofar ta murɗa da basmala, sannan ta yi sallama kafin ta tura ƙofar ɗakin. Ga tsananin mamakinta, da takarda ta soma tuntuɓe a linke. Kan takarda an rubuta aiki na farko. A hankali ta duka ta ɗauki takardar ta warware. Ki yi haƙuri, don Allah ki yafe min. Murmushi tai kafin ta girgiza kai kaɗan tana limshe ido. Ta ƙara gaba kaɗan ta ji ta taka wata takardar. Ita ma ta ga an rubuta aiki na biyu. Duba can sama. Sai ta ɗaga kanta tana kallon santa cikin ɗakin. Nan ta ga an zagaye ginin da jajayen flowers ƙanana. Tsakiya an rubuta I love you. Ta sa hannayenta akan bakinta tana karanta kalaman a cikin zuciyarta. Sai kawai ta saki murmushi da wasu siraran hawaye a lokaci guda. Ba shakka, an gaida Mu'azzamu mai raba aiki. Masu saurare, ko ya za a ƙarƙe? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.